Wannan mashar muna yin ta ne domin nuna farin cikinmu. Domin nuna farin cikinmu a kan nasarar da muka samu ga mutane. Saboda janye su da muka yi daga so da bautar Allah zuwa bautar kuɗi.
Ke na yi kuntarar ba ƙyale, wadda ka na tunzure na ihu, in ɗin mauce saboda sanka juyo ka dube ni in ji sanyi ka ce raina haba masoyi.
Saurare ki daina wannan ƙauro, soyayya na riga na ƙare, mai haƙuri wanda ba irinsa saboda kyama kina gwale ne, ke ɗan tuna in kina iyawa. Sa saboda kyama kina gwale ne, ke ɗan tuna in kina iyawa.
Ba abin damuwa ai. Ai haka ne ya zama alheri gare mu. In Allah ya riga hure wa mutum arziki, sai shi taimaka wa maras ƙarfi.
Manufar mu ita ce mu canza tunanin duniya, mu kau da addinin mu sai da musulunci.
Matakan cin yaƙin fa?
Kuɗi, mata, giya.
Lallai zamani ya juye, amma kuma a nan shin kana ganin cewa ba wata mahita ga wannan al'amari?
To, mahita akwai mahita. Na ɗaya, ya kamata mu kula da irin ilimin da yaran muke samu.
Hakika.
Saboda masiniyancin nan da kaka gani ya ratsa mu ba ƙaramar ratsawa ba.
Ba na shakku, ba na haufi, a shirye nake da yin amfani da laushi domin cin nasara kan tsauri.
Ga Sogo, a Sogo. Alalo alalo ga wata sago likidi shagon daɗi yake. Alalo alalo ga wata sago likidi shagon daɗi yake. Iye yare iye ai yare iye yare iye.
Ayyahu gani na iso ga abar ƙauna yar da na fi so yar inna da babata ya marmaso.
Na shaida a yau ka yi jinkiri har ka gaza aiki da jinkiri a gare ni a yau ka yi ƙoƙari. Na taso cikin shiri ban san ran na ban ƙwace ba. Soyayya take kira ba zan so na tsaitsaya ba. Soyayya ta sayi biko, a mai kammala da tsari, mai hasken ido da fuska.